Haifafen Najeriya ba ne, mutumin Ghana ne, amma son hidimar addini da yada addini ya zo wannan ƙasa tamu, da yaren Hausa ya karantar da kutubu sita baki ɗaya a cikin aƙalla shekara 32, kusan rabin rayuwarsa. Dakta an haife shi a shekarar 1940, ya rasu a shekarar 2022, da haka yana da shekara 82 na haihuwa. Allah ya albarkace shi da lafiyar jiki ƙwarai da gaske. Sau da dama ni ina faɗa, akwai wani zama da ake a sallah, ko yaro ya yi jigata yake, amma in dai ka san dakta, to shi irin wannan zaman yake yi a sallah kullum, wanda yake nuna Allah ya albarkace shi da lafiyar jiki. Kuma ko dirinsa ka gani, kai ka san cewa yana da lafiya. Allah ya masa wata baiwa, ita ce ina da gida a Tudun Yola kuma kusa da masallacinsa, amma tsawon zamana a unguwar wajen yanzu shekara 4 zuwa 5 ban taɓa ganin ya yi fashin sahun gaba a kowace sallah ba. Iƙama ba ta wuce shi. Tun ne mai matuƙar kula da sallah, ba shi ne liman ba, amma kullum yana sahun gaba. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Yana daga cikin albarkar da Allah ya masa, kamar yadda wani makusancinsa na kusa yake bani labari, a tsawon wannan shekara 82 yake faɗa bai taɓa hawa gadon likita ba, gadon asibiti. Gab da azumi na yi wajen kwana 5 sai bana ganinsa a masallaci, sai na ɗauka ko umara ya tafi, saboda sau da dama malamai ba sa samun zuwa umara da azumi saboda hidima ta tafsiri. Wasunsu sai su je a Sha'aban su sauri su dawo saboda hidimar Ramadan. To sai na ɗauka ko malam irin wannan tafiyar yayi, ashe a lokacin bai da lafiya ne. To a wannan lokacin ne a tarihin rayuwarsa yake faɗa an kai shi asibiti ya hau gadon likita, daga nan sai wannan na rasuwa da Allah ya yi. Allah maɗaukakin sarki ya taƙaita masa jinya, jinyarsa bata fita kwana 2 ba. Za ku gani a karatunsa na ƙarshe yana cewa satin nan dai za a huta, satin nan zai za a huta. Ƙarfin hali ne, a lokacin jikinsa baya masa daɗi, yana faɗa cewa fa baya jin daɗi, baya jin daɗi. Duk wanda yake zuwa karatu irin wannan na majalisi ya san ba majalisin da kake da garanti za ka zo ka same shi ko ana ruwa sai majalisin dakta. Tun da ya fara karatu, lokacin da yake karatun Bukhari, akwai mutanen da suke zuwa daga Katsina duk sati, wasu daga Kaduna, wasu daga Bauchi, za su zo su yi kwana biyun nan su ji karatu su tafi. Tun lokacin babu wayar hannu, da haka dakta baya fashin karatu ko ana ruwa. Mun sha zuwa karatu a biyu ke ana ruwa ana karatu. Allah ya bashi irin wannan sabatin da dagewar da tabbata. Da haka jinya Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi da ita ta kwana ɗaya, kuma ta zama ita ce ajalinsa. Allah maɗaukakin sarki ya sa ya yi dace da mutuwar ranar Juma'a. Hadisi ne tabbatacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk musulmin da ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, usima min fitnatil qabr, ba za a yi masa tambayar kabari ba. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya bashi wannan. Kaga da shi da Malam Ja'far ta wannan fuskar sun yi daidai, kamar yadda malam shi ma asubar Juma'a ya rasu, dakta ma bayan asuba ya rasu. Allah maɗaukin sarki ya karɓi shahadar su baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya sa aljanna ita ce makomarsu. Allah ya haskaka kaburansu, Allah ya albarkaci zuriyarsu, ya kyautata bayansu, ya kyautata tamu bayan tasu. Ubangiji kada ya jarabce mu bayan shuɗewarsu. Duk mutumin da ya rasu akan turba irin wannan, ana kyautata masa zato, kuma shi ba abin tausayi ba ne, kai ne abin tausayi. Shi duk mamaci in ya tafi, musamman in ya cikawa da ake kyautata masa zato mai kyau, Aka ga ƙarshensa ya mutu akan ayyukan alkhairi, to wannan ba shine abin ji ba. Kai sauran mai rai kai ne abin ji, domin ita rayuwa ba farko ake kallo ba, ba tsakiya ake kallo ba, ina ake kallo? Ƙarshen shi ya fi haɗari, ƙarshen shi ya fi haɗari. Kuma ba wai akan ga kwaman mutum ba, har annabawa abin da ya fi tsorata su da taya musu da hankali, ya ƙarshen su zai kasance. To duk mai hankali ya kamata ya rinka hararo wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mutuwa ta zama hutu gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu aka samu mutum 40 suka yi masa sallah wanda ba sa shirka, kuma shi ma baya shirka, to ko da da wuta zai shiga, waɗannan mutane 40 da suka tsaya suka yi masa sallah, Allah zai karɓi belinsu, za a kai shi aljanna. Masana cincirindo da taruwa ta jama'a dangane da jana'iza suna faɗar cewa jana'izar Dakta in bata zama ta biyu ba a Kano, to kila ba za ta wuce ta uku ba wajen tara jama'a. Ga duk wanda ya je ya ga abubuwan da suka faru. To muna kyautata masa zato da ire-iren waɗannan abubuwa. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya yafe masa kurakuransa, Ubangiji ya sa ilimin da ya ɗau tsawon lokaci yana karantar da al'umma ya zame masa sadaka jariya. Allah maɗaukakin sarki ya sada shi da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda tsawon rayuwarsa karantar da rayuwar Annabi ce a gabansa. Ban san wani malami ba a ƙasar Hausa wanda Allah maɗaukin sarki ya masa wannan tagomashi da abin da ya wa Dr. Ahmad, cikin wanda suka fito a fili aka san su. Ka karantar da Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmizi, Ibn Majah, Nasa'i, Abu Dawud, Muwadda, sannan kana Sunan Darimi, Sharhu Sunna na Barbahari. To kaga wannan ba karamar albarka aka samu ba. Allah maɗaukin sarki ya karɓa, Allah maɗaukin sarki ya karɓa, Allah maɗaukin sarki ya samu cika da imani. Mutuwar malamai abin tada hankali ce ƙwarai da gaske ga dukkan mai hankali, domin haɗari ce a cikin al'umma, ba kamar mutuwar kowane irin mutum ba ce. Alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, Allah zai ta tsatsame mutanen kirki a cikin al'umma. Kuma wani sharri da duniya take da shi shine duk lokacin da wani mutumin kirki ya faɗi, ba a taɓa maye gurbinsa, sai dai a iya abin da ake iyawa, amma ba a maye gurbinsa. Yanzu kafin kuma ka sake jin wani ƙala haddasana, ba za mu ce a'a ba, amma dai sunnar rayuwa hakan yana da wahala. Shi yasa Bahaushe ya ce ba rabo da gwani ba, samun kamarsa.